A wannan lokaci wannan abun yabawa ne. Kaga wanda bai san cewa Matawalle na da alaƙa da matsalar tsaro ba, yau ya kamata ya san Matawalle ƙwararre ne kan tsaro. Ba wai yanzu ga ministan tsaro ne ya fara riƙa matsayi wanda ya shahi kula da tsaron 'yan Najeriya ba. A'a, ya shekara 4 a majalisar wakilai yana kula da wannan aiki. Domin mi shi gaba ɗai ka san duk wanda an malamin makaranta, to kusan in ka auna za ka ga tashi ta bambanta da ta wancan. Ka fahimta, ta bambanta da ɗan gidan ajiya kuɗi ko ɗan gidan, ka fahimta, ma'aikacin ko kamfani ko wani abu, don Hausa ce. Amma da ina so ka gane shi Matawalle da dama cikin makarantu sakandare ya karantar da mu.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuma kuke gani a wannan ɗakin namu na watsa labarai na kamfanin Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya, inda a yau muke ansa bakoncin matashi kuma ɗan gwagwarmaya wanda sananne ne a faɗin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya, Alhaji Rabi'u Emir, wanda shine shugaban kwamitin matasa na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kuma shine shugaban kamfanin Emir and Co, kuma gamjin Galadima na farko. Ranka yadda, duk da yake kana da title na sarauta, kan idan muka ce mu lissafo su lokaci ba zai baya ba, kuma gashi dan lokacin da aka ɗiba ba wani mai yawa bane ba. Muna ma barka da zuwa, assalamu alaikum.
To, alaikum assalam ya girma MD.
Ranka yadda, gashi wannan shine karo na farko inda ka ziyarci wannan tasha, kuma tun da ka shigo nan nika ga bakinka yana motsi. Na san akwai abubuwan da a tafe da kai ko kuma wani saƙo wanda kake so ka isar ga al'ummar jihar Zamfara, ga Najeriya baki ɗaya. Da farko, kafin mu shiga a cikin shirin, muna son ka gabatar da kanka don masu kallon mu da sauraron mu, kuma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Da farko, sunanka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Sunana Alhaji Rabi'u Abubakar Emir, matashin ɗan siyasa kamar da ka faɗa, shugaban kwamitin matasan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, da sauran kuma sarautu ka riga ka faɗi wasu wasu kuma saboda babu lokaci. To, ina ma dai kowa fata alheri da kuma ƙara haƙuri da ake na sauraron mu domin fahimta al'amuran da ke zuwa da kullum a cikin wannan harka ta mu ta siyasa.
To, kusan tsawon lokaci za mu ce mun ji ka shiru, inda tun a lokacin da shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle, abin da ya faru ya faru, muka ji kayi shiru. Amma yanzu kuma mun ga akwai saƙunan da kake son ka isar. Tambaya ta farko ita ce, gashi an ba tsohon gwamnan jihar Zamfara minista, kuma ministan tsaro. Wasu na cewa shi ba jami'in tsaro ba ne ba, kuma za mu iya cewa profession shi za mu karantarwa ma ce yayi, amma kuma an ba shi ministan tsaro. Ya kake ganin wannan cece kuce da yake yawo a kafafen yada labarai, inda wasu ke cewa bai ma cancanta ba? Menene ra'ayinka akan wayannan maganganu?
To, alhamdulillahi, da farko dai shi da abun da ya ɓace da abun da an ka sace sunan shi hasara, in ji Bahaushe. Da haka waɗannan masu ƙalubalantar Matawalle ba su ma zo kusa da fahimtar wane ne Muhammad Bello Matawallen Maradun ba. Ya kamata yanzu al'umma su samu wannan bayani takaitacce, tun da kashi ne na farko ga wannan fira. Za mu ci gaba da fahimtar da al'umma lokaci zuwa lokaci insha Allah a wannan tasha. Da farko dai, Malam Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi majalisa, an zaɓe shi a Maradun da Bakura so uku, shekara 12 yana wakiltar Bakura da Maradun a majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya. A shekara ta 2015, cikin wakilci na shekara 12 da Matawallen Maradun ya yi, ya shugabanci kwamitin kula da tsaron Najeriya na majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya. Wannan abun ya ba Matawalle gogewa ga harkar tsaro da sanin daidaiton ƙasa da sanin yadda za a ɗinke ƙasa da yadda ƙasa za ta zauna lafiya a samu ci gaba. Abun burgewa, a wannan lokaci Matawallen Maradun shine ya zama ciyaman na sasantawa da hanyar tsara dabaru na yadda za a cin nasara ga 'yan Boko Haram, kuma aka tsara dabarun kuma aka aiwata, aka ci nasara, aka kwato local government 17 tsakanin Yobe Da jihar Borno aka gudanar da zaɓe lokacin Goodluck Jonathan, aka yi nasara ga zaɓen wanda shi ya kawo Muhammadu Buhari a wannan lokaci. Wannan abun yabawa ne. Kaga wanda bai san cewa Matawalle na da alaka da matsalar tsaro ba, yau ya kamata ya san Matawalle ƙwararre ne kan tsaro. Ba wai yanzu ga ministan tsaro ne ya fara riƙa matsayi wanda ya shahi kula da tsaron 'yan Najeriya ba. A'a, ya shekara 4 a majalisar wakilai yana kula da wannan aiki. Domin mi shi gaba ɗai ka san duk wanda an malamin makaranta, to kusan in ka auna za ka ga tashi ta bambanta da ta wancan. Ka fahimta, ta bambanta da ɗan gidan ajiya kuɗi ko ɗan gidan, ka fahimta, ma'aikacin ko kamfani ko wani abu, don Hausa ce. Amma da ina so ka gane, shi Matawalle da dama cikin makarantu sakandare ya karantar da mu. Ce maka misali, Matawalle tsohon malamin makaranta ne wanda ya fara abin nan kera AK-47, malami ne, ba jami'in tsaro ba ne. Suna ne AK-47 da kace ana faɗi, ɗan ƙasar Rasha ne wanda ta naɗa ma Najeriya suna daga Banaja kogin Neja ya zama Najeriya, an ka haɗe mu kudu da arewa tsakanin shekara 100. Ita ma mata ɗan jarida ce, ɗan jarida malami ne, saboda yana fahimtar da abin da kan mutane yake cikin duhu ne yake walwale na masu, ya sanar masu 'yancin su da matsayarsu da haƙƙin da dokokin ƙasa na basu. Da haka shi Matawalle ya kawo sababbin dubaru na aikin tsaro a Najeriya. Yanzu ka gan shi taki. Yanzu inda jahili ne bai da ilimin malanta da hulɗa da jama'a, zai iya zuwa Turkiya wakilci Najeriya mutum miliyan 200 ta hanyar samun mana da ƙwararrun jirage saman yaƙi na zamani da kuma manyan makaman atilari waɗanda za su kakkaɓo da yaƙin abokan gaba, ganin an kakkaɓe su, Najeriya ta samu zaman lafiya a cikin wannan yanayi. Don haka mutane ya kamata su dawo kan hankalinsu. Matawalle ba kurtu ba ne. Matawalle general ne, Matawalle mejo ne, Matawalle santaran ne, Matawalle gwani ne, Matawalle shago ne, Matawalle tsayayyen namiji ne, kai Matawalle ikon Allah ne. Mahita kawai ina faɗa ma a bashi ya ƙara lokacin shi, dan shi zaɓen Allah ne. Wai bari in gaya ma ba Hassan, duk ka ɗauki tarihin Matawallen Maradun tun daga 2025, ka ka bincika an kai zaɓe na 2019 na hitar da shi ya zama ɗan takarar gwamna har ya zama gwamna a jihar Zamfara. Misali, yau ka gaya man wannan, ka ka tambaya ka jiya, za ka ga yadda Allah ya ta tsatsace abu ne har ya ɗauko shi ya tsaya shi tam kuma ya miƙa mai nasara. Ɗauki yadda an ka yi a lokacin da babu gwamnati, Matawalle ya zo majalisa. Misali, ya zo majalisa so shekara 12 yana majalisa, ba a taɓa Masar da yake majalisa yana da gwamnati ba. Amma fahimta da ake da ita da yadda yake zaman lahiya da mutanen Bakura da Maradun, har baka ma fara hituwa ka ce kana son wannan kujera a da mai girma ministan tsaro na yanzu kuma gwamnan gobe insha Allahu mai zuwa, Malam Bello Muhammad Matawallen Maradun, yake dan majalisar tarayya, kuma kowa ya san abin da an kai a wannan lokaci. Zaka ga ba ma kai dan turuwe da mota ta miliyan 20, miliyan 15, in ya zo ya daza motoci nan gusu har zuwa aka kallon su can bayan gusan utar, in ya daza su da ranar rabon su za a sha mamaki. Kuma a ga rana guda Matawalle ya inta mutum 200 da mota da kuɗi na jari, kuma ya tashi ya tafi ya Abuja. Saboda shi amma Allah ya halicce shi don gina al'umma ne da ya ma Allah aiki. Kamar yadda kasan dai a jihar Zamfara shine ɗaya tilo wanda ya isko ɓannar da tana isa a girgiza ƙasa ta ana jefa Kur'ani cikin masai, ya aje komi a aikin gwamnati ya tunkari ma Allah aiki sai da ya kai ƙarshen wannan masiba. Duk wani da ke cin wata albarka a jihar Zamfara yana cin ta ne saboda yaƙin da Matawalle ya yi da baɗala ta jefa Qur'ani na shi, haka muka samu ruwan sama. Don haka ga mun dawo da zaman lahiya, har wani ke iya kallon Matawalle ya ce ya mai ba daidai ba, ko wani ya ga kuskuren Matawalle. Wannan wani jin daɗi ne na daban bayan irin yaƙin da ya yi, ya dawo da mutunci da karama da hankali da daidaituwa ta al'umma jihar Zamfara. Wannan ita ce gaskiya.
To amma Honorable, kayi fashin baki akan wannan tambayoyi, amma masana na cewa a tarihin Najeriya kusan duk wanda za a sa ministan tsaro, to kusan za a iya cewa kila tsohon jami'an tsaro ne. Kamar nan a Zamfara, a lokacin mulkin Buhari tenuwa ta farko, an ɗauko Manar Dan Ali, daga bisani kuma aka ƙara ɗauko wani hafsin sojoji. Wasu na iya cewa a jihar shi a lokacin da yaka gwamna ya kasa taɓa aka komai, ma'ana ga harkar tsaro kusan abubuwa sun taɓarɓare. Me za ka ce game da wannan?
So ka san Bahaushe ya yarda da wata kalami da Bahausa ke faɗi cewa abin da an rashin sani shine jahilci, amma da ka neme ka san abin da baka sani ba, to ka samu rabin ilimi. Duk wanda ka iske cikin wanga magana da ka gayi, to jahili ne kan sanin wa an Matawallen Maradun.
Kamar yadda na baka labari, ni ce maka wanda ya kwara kera bindiga wagga da kaga kowane jami'in tsaron duniya ita ka ɗauka yaƙi da ita, AK-47, na gaya maka malami ne masani, ba jami'in tsaro ba ne. Duk hikima Allah da ya ka ɗora, yana ɗora ta ne kan malamin makaranta ko likita mai hiɗa ko ɗan jarida ko wani masani kan wani abu ƙwararre inda to su ne ke haɗuwa. Ina so ka fahimta. Yanzu sai ka gaya man, soja na iya tantance maka namiji ko mace za a haihuwa? Soja na iya tantance maka haka, namiji ko mace za a haihuwa? Yawa kai ba hasan. Sannan ka auna ga iko na Allah, yanzu kimiyya ɗaya malami zai koma ya tantance ma, ya ce maka gobe za a yi dare biyu, kaga kuma an yi dare biyu. Ya ce maka akwai za a yi ambaliya ƙauyen Gusami gobe, kuma sai kaga an yi ambaliya. Ilimi ne Allah ka ba su, kaga ya taushe na tsaro. Shi tsaro sai sadda an ka baka bindiga an ka ce ka dakuli za ka yi. To shi Mutawalla gaba ɗaya yanzu ka auna sadaukar da kai ne da yayi da rayuwa ta ga 'yan Najeriya. Kalli dai, ka san wallahi yau ta hijiya. Ana samun nasarar da ba dole a hito a kwaɗa maka an samu nasara, an samu komi ba, amma ka auna ka ga girman Najeriya, mutum miliyan 200, mazaɓa 774, lokar gamman 700, kai hana ce mazaɓa, lokar gamman 774 a Najeriya, a ce kai ka kula da ita ga can da nan. Ka auna haga yanzu jiha nawa a ɗinki kafin ka ga an kai hari. Ka fahimta, duk inda ke ɗauka shawarwari na mai darajar ministan tsaro suke yarda da cewa lalle ba mai yi shi ɗaya sai da haɗin gwiwa, sai da shawara.
Amma honorable, wasu suna cewa a matsayin shi ministan tsaro, kuma jihar shi tana ɗaya daga cikin jiha wadda take addabar 'yan ta'adda wanda sun addabe ta, sai dai ka ji can an kai hari wa. To me yasa bai taɓa komai ba, ko kuma ya haɗa gwiwa da shi gwamna na yanzu wanda za su kawo wannan matsalar?
To wannan wani personal interest ne na su shugabannin da suke kiran kasu shugabanni a halin yanzu, domin shi dai Mutawalle Allah ya bashi matsayi, sannan kuma ya amfani da matsayin shi lokacin da an ka sace ɗaliban FUG Gusau, takanas ta Kano, Mutawalle ya ga yadda za a yi a ga an kuɓutar da su waɗannan mata, sannan an sake magana da su waɗannan mutane kila masu ɗauke da makamai misali, dangane mutane sun samu sa'ida, an kwaso kayan gonanmu da a can zaune. Nakan sha haɗi kullum, ba abin da ya gina al'umma irin su samu kuɓutar da rayuwarsu. Matuƙar yanzu za ka yi man hanya in hau da mota, mutum nawa iri na a gidan Ruwan Ɓore ko Wanaka ko Mada ko Magami ko Ɗan Sadau ko Rijiya, wanda shi bai da motar, bai da titin da zai hau? Shi abin da ya kaso kawai ka bashi tsaro ya taya kwasa kayan gona ne ya kawo cikin gari, mai kuɗi na cikin gari ya sayi, shi kuma ya sayi magi, ya sayi daddawa, ya sayi manja, ya sayi gishiri, ya koma karkararsu a rinka sayi, su ma suna ci da kansu, tunda su ne mummunan su ke nomo muna abincin mu kawo. To in an ka ce an zaɓi wata al'umma ko wani yanki, an ce a su ne an namu, ko su muka kulawa, ko su aka jagoranci, ai kaga an samu matsala. Sai jagora ya fahimci nauyin da a saman kai ne na alhaki da rayukan al'umma, sannan za ka ga mulki ya tafi daidai. Amma da duk lokacin da ka ce kai kanka, abin da ka yi shi a daidai a cikin al'umma, yauwa, duk abin da kake gani naka kai shi a daidai, duk abin da kowa ya yi ba daidai ke ba, to an samu matsala. Daga wannan lokaci an haɗa rigar jagoranci ta faɗi ga wannan lokaci, an ɗauki kuma son kai, to kuma sai dai a koma inna lillahi wa inna ilaihi, za a ga abin da ba a so. Ita ce farar gaskiya.
To a satin da ya gabata ita kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja, da ke mazauni Abuja, ta yanke hukuncin gwamnan jihar Zamfara da kuma shi mai ƙalubalantar gwamnatin jihar Zamfara, inda ta ayyana zaɓen jihar Zamfara a matsayin wanda bai kammalu ba, wanda shine ake ce mai da turanci inconclusive. Kuma akwai ƙananan hukumomin da za a koma da ward inda za a koma wanda za a canza wannan zaɓe. Ya kake ganin wannan shari'a da ita wannan kotu ta gabatar ta yi? Wani fashin baki, wani sharhi za ka mana akai?
Alhamdulillahi, ya kamata nan wanga maudu'i mu sake bashi mahimmanci, domin kusan abin da ke tahiya kenan a wannan lokaci daga wannan hukunci zuwa yau, maganganun da ake kenan, mutane sun kansu ya kulle, ba su ma fahimci ina aka dosa ba. Ina dai son ka gane ita wannan shari'a kotun ɗaukaka ƙara ce da ke garin Abuja ta yanke shari'a a shekaran jiya, kuma ta ba da wannan hukunci ga hili kuma a rubuce cewa a dawo a canza zaɓe a ƙananan hukumomi guda uku, shine ƙaramar hukumar mulkin Maradun, duka ne a runhuwa 146 za a canza wannan zaɓe gaba ɗaya, da kuma mai kimanin ƙuri'u 105,000. Yawwa, kaga akwai kuma mazaɓa huɗu a Birnin Magaji, ita kuma tana da runhuwa 80, ita kuma mai kimanin mutum 46,500 da 'yan kani za su je ƙuri'at. Sai kuma ƙwara runhuna ƙwara huɗu zuwa biyar a Bukuyum, Waɗanda su kuma za a canza, ana magana ƙuri'a 4,500 wadda kuma za a tattara. To kacokan dai in ka auna ƙuri'un da ba ɗaya da za a jefa a wannan zaɓe, ƙuri'a 150,000 ne da 'yan kai, waɗanda su ne za a zuba in ranar zaɓen. Ka fahimta? Wanda za a zo a dangwala sannan a ƙirga a ga wanda ya nasara a ayyana. Kamar yadda ka sani, a halin yanzu dai to shi gaba ɗaya shi zaɓen jihar Zamfara an riga an soke shi na wa'annan wurare, kuma halin da ake cikin lokaci ya fara tahiya na sake gudanar da shi wannan zaɓe kamar yadda umarnin kotu ya ayyana. Wannan shi ne. Amma wani abun burgewa da nake so ka gane, sashe na 36 na kundin tsarin mulkin Najeriya da sashe na 230 na kundin tsarin mulkin Najeriya da sashe na 304 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya haramta ma waɗanda wannan hukunci ya rataya gare su zuwa ɗaukaka ƙarar wanga hukunci. Shi ba a ɗaukaka mai ƙara, ya riga an zarta kuma ya tabbata, to sai dai kawai a jira ranar. Ya ka fahimta, jiho zaɓe. Amma su ɗayan ɓangaren a ita jam'iyyar APC yanzu da take gana akwai rashin adalci ga hukuncin da an kai ƙarara, to ita tana da alhaki ta yi abin da ake ce ma cross appeal, sai ta raba ga wannan hukunci domin ta kula kuma ta fahimtar cewa ga ai wani kuskure da aka yi wanda ba a shigan muna da wani haƙƙinmu ba ko kuma wasu ƙuri'unmu. Kamar yadda ka san, abin da ya faru a zaɓen da ya gabata abu ne hili cewa shugaban tattara sakamakon zaɓe na ƙaramar hukumar mulki ta Maradun da ta Kainuwa, wanda ya tattaro wannan sakamako ya zo da shi har hukumar zaɓe ya matakin lokal gamma aka ansa, ya zo da shi ga mataki na jiha, kuma shugaban hukumar zaɓen na wannan lokaci ya anshi sakamakon. Bayan ya ansa, ana gab da karanta shi, shi shugaban hukumar zaɓe ya hito ga duniya a kahohin Vision FM da FM da Zamfara Rediyo duka ya bayani da manema labarai da kuma wakilan jam'iyyu gaba ɗaya na waɗanda sun ka shiga wannan zaɓe. Ya hito ya bayani misalin ƙarfe 10 na wani abu dare cewa za a ta yi hutu, zuwa ƙarfe 12 na dare za a dawo. In kuma an dawo za a sa ƙuri'un ga na Maradun, ma'ana ƙuri'un nan 98,000 in an ka sa su, sannan kuma za a gobe da sahi ƙarfe 11 na rana za a yi da mazaɓu guda huɗu a birnin Magaji wanda ba a yi ba za a kammala, sannan a zo a tattara a faɗi wanda ya ci zaɓe. Wannan bidiyon na nan bai ɓace ba wallahi, maganar na nan tana nan, kana gani ana yaɗa ta. To don haka wannan bidiyon ma shaida ne cewa ƙuri'u ne halattattu, domin duk abin da an ka kawo ma shugaban hukumar zaɓe ya anshe shi to ya zama doka. To idan kai kana da ƙalubale ko jayayya ga wannan hukunci, to sai dai ka tai kotu, amma ya zan doka da an sai. To sai wani wancan ɓangaren kawai ya tashi na su jam'iyyar PDP, sai ya tashi ya anshe wannan takarda ya ce wa za ka karanta. Kuma jami'in hukumar tattara sakamakon zaɓen ga ya ta ya gayi kuma ya faɗa ma duniya cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya wakana a wannan lokaci, kuma an ka anshe wannan sakamakon nashi na abin da al'ummar Maradun sun ka zaɓa na wayannan dubban ƙuri'u 98,000, aka miƙa mai takarda aka ce ga za a karanta, kuma an karanta, kuma ita an ka sa ta sabat, an ka ayyana, an ka ce an haɗu zaɓe. Ai ka san wannan abu bai muɗewa, duk wanda ya ɗauki wanga abu ma ya tafi ya zalunci kai ne. Dama wannan abu wallahi sai ya dawo. Da haka yanzu jam'iyyar APC za mu tai kotu mu nemi a saka mana ƙuri'un mu 98,000 wa'annan da an ka zaɓi Mutawalli. Wa'anda ke ruɗe-ruɗen bayanan cewa waya za a jefa ma 90,000 jagorantar ƙaramar hukuma biyu ba mai iya kashe ka shekara 12 har aka tambaya kana da fahimta ko da zaman lafiya da wa'yan al'umma.
To amma wasu na cewa adadin wayannan mutanen da suka anshi voter registration card ɗinsu ba su kai 80,000 ba, kuma aka samu wayannan ƙuri'u su ne ake da ake ta cece kuce akan.
To ai su waɗanda sun kai wannan magana sai ka kawo ɗan Maradun cikin su. Mutane ne kawai yan a kwashe kowa ya sha. Ba mutane ne wanda kawai za su ji wani ya sha wuyi ta ya ce kaza su ma su ɗauka su yaɗa. Ƙarya ce. Ai garin Maradun ba mazaɓa ba ce. Ina son ka gane lokal gamman ce mai mazaɓa 10 har da cikin gari. Ko garin cikin Maradun ba su ce ƙuri'a 100,000. Garin ma farfajiyar garin ba ga yadda an ka hito jiya batar mai daraja gwamna, kana ganin dubban mutane ko ina. Har ana cewa daga Sokoto da Katsina an ka kwaso su. Yan garin Maradun ma ne ba a kai ga sauran mazaɓu ba. Kullum ana haihuwa. Ko ka mance Bahaushe sai ga ma direban mota 18 seater ya aure mata huɗu, ya haɗa huɗu. Ina so ka gane ka ga mai kwasa kashi ya aure mata biyu da ɗaɗa 12. Ko ba ka gani gashi nan Bahaushe da annabijin duniya haka wannan magana Alhaji. Sannan Maradun yau ce, yaushe an kai sassa, yaushe an kai accreditation ƙuri'un zuwa yau shekara nawa?
Mutum nawa adda shekara 14 yanzu ya koma 17? Mutum nawa adda shekara 15 ya koma 17? Mutum nawa adda shekara 16 ya koma 17? To kaga sun balaga sun isa yi, da mata da maza. To kana iya ƙirga adadin su? Ko ba a haihuwa, ko ba al'umma, ko labari ne? Kaga wannan ra'ayi ne kawai na wasu mutane. Shine na baka misali, ni ce maka mutumin da ba a iya zaɓe da ƙuri'a 98,000 shine ya shekara 12 ba mai iya kada shi cikin su, kuma ba gwamnati yaka cin zaɓe, kuma su ka zaɓo shi al'umma. Sai an gaya maka yana da fahimta da wa'anga mutane? Sai an gaya maka wa'anga mutane sun amince ma wakilci ne? Sai an haɗa maka kai ka ake jira a gaya maka ga haɗewar su, ga fahimtar su, ga yadda su, ga nasabar su da su? Ai inda ka je shekara 12 kana wakilci al'umma, kai ka san akwai soyayya, akwai yadda, akwai fahimta, akwai mu'amala mai kyau. Don haka Mutawalli, na faɗa maka, Operation Shar Mushallani shi bi ne akai a zauna lahiya. Hitina da Mutawalli, wallahi tallahi ba a nasara, ba a quality. Wallahi tallahi ka auna ga mutum nan, duk wanda ya raka hitina da shi sai Allah ya karya shi, saboda shi Allah ya sa abin da ya sa halicci abi ne, ya san dan me ya tsara abu ne, ya san dan me ya ɗaukaka abu ne. Zuciya adda kyau. Baya da za a yi, na gaya maka yadda Mutawalla ya bauta ma duniya, ya bauta ma gakamanci Mutawalla har ya girma ya samu abin da ya samu. Na gaya maka cikin al'umma yake zaune, cikin al'umma yake mai hidima, cikin al'umma yake duk ɗaukakar da Allah ya mai, bai taɓa barin jihar Zamfara ya tai wata ƙasa. Yana nan kuma duk abin da ya samu gida ya dawowa.
To amma a ɓangaren ita jam'iyyar PDP sun yadda da wannan hukunci na cewa in dai har akan jama'a ake magana kuma jama'a ke sa a ci zaɓe, to su sun ba da dama a je a yi zaɓe kawai.
To ai ba mu sun gayi ba, wannan ihu ne ba hari.
Wasu suna faɗin wanga
Bari in faɗa maka, duk farfaganda ce. Ai ita siyasa, ka fahimta, waɗanda baka iyawa sai ka mai da shi wasa. Ai wata siyasa ce suka yi, amma shi Mutawalla da a tsohon malamin makaranta ai ya tagi ya mana fassara, kuma ni na fahimta. Bari in baka misali, wani philosopher ne sai ya ce sai ya gwada ma mutanen ƙarya ta ko jiha ta ga suna da ilimi. Shi ne sai ya ce ma professor, zan turo su wajenka. Kawai sai ya ja mota da gudu, irin yawon nan da kaga mutum nan yana dare ya ta samun masu haskare da masu gala yana ba 250,000 ɗin nan. To kawai sai ya buga motar, yana zuwa ya ci burki, sai wani ya taso, sai wannan cin burkin da ya yi kawai sai ya burge wani, sai wani ya taso ya ce shegewa ne. Me haka tunanin yama in kai ne mutum ya zo ya ci burki kana hituwa kun ka taɓi ka ce shegewa ne, shin yabo ne ko ɓaci?
Yabo ne.
Yabo ne a naka tunani ko? To shi sai ya wuce kotu ya yi ƙara ta shi a waje nai ya ɓata, ya ce mai shege akan da ya te kotu ya kai ƙara. Ka fahimta? Ya ce wannan ina tuhuma ta ina tsayawa da mota yana hitowa ya ce mai shegewa ne. Sai shi alƙali ya ce, ka ce mai shege? Ya ce ana ce mai shegewa ne amma yabo ne. Sai ya ce to mi amma dogara ka? Sai ya ce a tai a nemo masana ilimin wannan abu na wannan karatu na Hausa a tambaye su menene ake nufi. Sai aka ce, sai alƙali ya ba da umarni cewa a rubuta a kai ma wani professor Hausa a jami'a ya taya bincika. Da aka tai aka kai ma professor Hausa, sai ya ce abu ya faru, sai ya zo gaban kotu ya rubuta mai, sai ya ce ka tai ka gaya ma kotu cewa yabo ne ya mai ba ɓaci ba. Da aka gaya ma alƙali an ka ce yabo ne ya mai ba ɓaci ba, alƙali sai kada shari'a ce to na kori shari'a saboda professor Hausa ya ce yabo ne ba ɓaci ba. To ita ce gwamnatin jihar Zamfara da Matawalle abin da ka ta yanzu. Kihi ne na ganin ka mai jahoma, suna ɓata lokaci ne.
To amma baka ganin wannan babban ƙalubale ne na cewa ita jam'iyyar PDP a halin yanzu kusan akwai ƙuri'u kusan 60,000 da wani abu wanda ita tabba jam'iyyar APC? Kana ganin yanzu in misali a fafata ba za su ci rinjayen ku ba?
Kamar da ni ce maka, ai na riga na maka wannan bayani. Na gaya maka cewa a garin Maradun gaba ɗaya za a canza zaɓe. A cikin garin Maradun da mazaɓunta guda 10, na gaya maka akwai runhuwa 146. Kimanin mutanen da ke jiha wannan ƙuri'a su ne 105,000 zuwa da shida da bakwai, waɗanda an ka accredited nasu suke da haƙi na jiha ƙuri'u. Kaga can ga ƙuri'a 700,000 can. Nan mazaɓa huɗu a Birnin Magaji, mazaɓu ne guda huɗu kuma su ne manyan mazaɓu a Birnin Magaji, su ma ba a yi zaɓe ba. Suna cikin waɗanda kotu ta ba da umarni a koma a yi zaɓe. Su kuma in ka diba, su ma in ka ɗauka za ga suna da runhuwa guda 80. Wannan mazaɓin huɗu suna da runhuwa 80. Adadin ƙuri'ar da an ka tantance za su jefa shine ƙuri'a 46,500 da 'yan kai. In ka auna akwai runhuwa huɗu a Bukuyum, Su kuma wa'annan su ne adda ƙuri'a 4,000 zuwa 5,000 kamar yadda ce maka. To in ka haɗa abin ƙuri'a 150,000 da wani abu ce. Nan kun ce kun ba da tazara ta 50,000 ko 64,000. To kaga ƙuri'un Maradun kawai sai Matawalle ya bi su bashi wallahi, ko na 35,000 ko 25 inda an jefa ƙuri'a. Saboda ka yaudari kanka yanzu ka ɗauki akwai wani ɗan garin Maradun, ɗan ƙasar Maradun wanda ka iya ɗaukar ƙuri'a ta ya zaɓi gwamnatin PDP, ka yaudari kanka.
Suna ɗan majalisa fa.
Ai ba magana ɗan majalisa ba, ai shi ɗan takardar guda biyu ce, guda ce aka zaɓen gwamna a zaɓen majalisa. Da takardar ɗan majalisa an ka zaɓi ɗan majalisa ya ci zaɓe. Da takardar Matawalle za a dangwala Matawalle ya ci zaɓe a ayyana shi. Ai yanzu Matawalle aka yi. Ai so da yawa.
Kusa da ƙarshe, Honorable, ya kake ganin bambancin tsakanin shi Honorable Bello Muhammad Matawalle da shi Gwamna Dauda Lawal Dare? Wasu suna faɗin cewa Matawalle ya fi Dauda, wasu kuma suna faɗin Dauda. Muna sauraron ra'ayokan mutane, amma na san kai kana fashin baki akan abin da ya shafi yau da kullum, kuma kana tsage gaskiya akan abin da ya dace.
To, magana ta gaskiya, ka je da ka kira aikin raya ƙasa, kaga ƙasa ce aka raya. Yawwa, ka fahimta, shi gwamnan da ke sama yanzu yana raya ƙasa, amma kuma a wani gehe. Domin in kana magana Gusau Local Government, ina son ka ɗauki cewa kana magana mazaɓun waje Gusau ta biyu, sai ka ce Magami, Rijiya, Wanke, Mada, wani Karuwan Ɓore misali, sannan sai ka kawo guda biyar da a cikin gari. To su wa'yancan ba su iya bacci, ba su iya runtsa ido, kuma su ba a masu titin. Amma su wa'yanga inda ake titin yanzu, su suna son ma su samu dama su noma ki abinci kwai, su girbe abin da sun ka noma, su kwaso, su samu wanda zai masu abun nan security backing, su kawo abincin su ga kasuwa a sai, ya gagare su. Duk wanda ke bada yanzu shawara a mai da hankali wajen raya ƙasa, ƙasa fa wagga abin da an ka sani ga duniya, ga tarihin duniya tun lokacin annabawa har zuwa sahabbai, shine raya ɗan adam, gina mutum. Shi ake yi ta ƙananan sana'o'in shi, sai a ƙarfafa mashi domin samun tattalin arziki, tun daga ake tatsa haraji.
To amma Honorable, baka ganin tun 99 kusan gwamnonin da suka zo tun lokacin Yarima Mahmudu Abdulaziz Yari har zuwa Matawalle, kusan gina al'umma aka ta yi, kuma abun kuma har yanzu mutane, jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihar da tafi kowa talauci a Najeriya?
Ina baka fahimci al'amurai da suke ba, ai kai ba Hassan, ai kalli karatun ka gani da kyau. A tarihi ya nuna lokacin da an ka saukar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam a doron ƙasa, abin da ya fara gaya ma Jibrilu yana aje shi ga doron duniya, sai ya ciba mai ciki, ya mai haka da ciki, sai mala'ika Jibrilu ya ce yunwa kenan. Ai larabci ce, ba yaran da bai jinta. Daga nan ne an ka sarrafa wannan abinci yadda tarihi ya nuna, an ka watsa abinci ga Afirka, mu mu noma dawa, masara, wa'ancan su noma garin kwakwa.
Gwamna Dauda Lawal Dare. Wasu suna faɗin cewa Matawalle ya fi Dauda, wasu kuma suna faɗin Dauda. Muna sauraron ra'ayokan mutane, amma na san kai kana fashin baki akan abin da ya shafi yau da kullum, kuma kana tsage gaskiya akan abin da ya dace.
To, magana ta gaskiya, ka je da ka kira aikin raya ƙasa, kaga ƙasa ce aka raya. Yawwa, ka fahimta, shi gwamnan da ke sama yanzu yana raya ƙasa, amma kuma a wani gehe. Domin in kana magana Gusau Local Government, ina son ka ɗauki cewa kana magana mazaɓun waje Gusau ta biyu, sai ka ce Magami, Rijiya, Wanke, Mada, wani Karuwan Ɓore misali, sannan sai ka kawo guda biyar da a cikin gari. To su wa'yancan ba su iya bacci, ba su iya runtsa ido, kuma su ba a masu titin. Amma su wa'yanga inda ake titin yanzu, su suna son ma su samu dama su noma ki abinci kwai, su girbe abin da sun ka noma, su kwaso, su samu wanda zai masu abun nan security backing, su kawo abincin su ga kasuwa a sai, ya gagare su. Duk wanda ke bada yanzu shawara a mai da hankali wajen raya ƙasa, ƙasa fa wagga abin da an ka sani ga duniya, ga tarihin duniya tun lokacin annabawa har zuwa sahabbai, shine raya ɗan adam, gina mutum. Shi ake yi ta ƙananan sana'o'in shi, sai a ƙarfafa mashi domin samun tattalin arziki, tun daga ake tatsa haraji.
To amma Honorable, baka ganin tun 99 kusan gwamnonin da suka zo tun lokacin Yarima Mahmudu Abdulaziz Yari har zuwa Matawalle, kusan gina al'umma aka ta yi, kuma abun kuma har yanzu mutane, jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihar da tafi kowa talauci a Najeriya?
Ina baka fahimci al'amurai da suke ba, ai kai ba Hassan, ai kalli karatun ka gani da kyau. A tarihi ya nuna lokacin da an ka saukar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam a doron ƙasa, abin da ya fara gaya ma Jibrilu yana aje shi ga doron duniya, sai ya ciba mai ciki, ya mai haka da ciki, sai mala'ika Jibrilu ya ce yunwa kenan. Ai larabci ce, ba yaran da bai jinta.
Daga nan ne an ka sarrafa wannan abinci yadda tarihi ya nuna, an ka watsa abinci ga Afirka, mu noma dawa, masara, wa'ancan su noma garin kwaki da rogo, wa'ancan su duk haka Allah ya arziki ne. Na raba ka ka haɗa gina ɗan adam da gina ƙasa. Akwai tazarar kilomita 270 tsakanin gina ɗan adam. Gina ɗan adam shi akan layi, shi a saiti. Yanzu misali na sha faɗi, mutum nawa adda mota hawan titi duk jihar Zamfara? Mutanen da duk kasuwancin su ya rushe a wannan matsalar tsaron, ta ruguza masu kasuwanci, ta ruguza arziki, ta ruguza masu kaddarori. Mutanen da kaga ko noma kai kana ji da ne a ɗauke kaka wani da dama kaso, tunda kasuwan ba gina ci. Ai babu abun da ya kamata a jihar Zamfara yanzu wanda 'yan ƙasa ka buƙata shine tunkaran matsalar tsaro ga dangana da kuma inganta su al'umma da halin da ake ciki. Kana ganin tunda gwamnatin tarayya gashi nan ta ɗebe mutum miliyan 15, za ta rinka bashi 25,000 biyar duk wata har wata 3. Ma'aikata za a ƙara masu, duk yawan su a Najeriya za a ƙara masu 35,000 biyar har wata 3 da rage subsidy. Gashi nan ta buɗe bododi da a shigo da abinci. Alhaji, ai shi shugaba bawa ne ga talakawa, duk hanyar da ake buƙata ya sassauta masu. Kalli ma'aikatan jihar Zamfara ga su sun koma abin tausayi. Kana kallo yanzu shugaban ma'aikata bai iya cire 20,000 ga ma'aikata. Wagga a ta yi lalura al'umma. Gidaje ga sunan kana gani da kamfanona na onda gwamnati sai a hankali. Haka abu ya koma inna lillahi inna ilaihi raji'un. Da aka kowa tuna bara bai ji daɗin bana ba, amma ka diba ga Matawallen Maradun, duk ka ƙirga gida 15 na 15 sai ka isko inda babu labulai ne, amma akwai mai bashi shawara, ko ƙarami ko matsakaici, ko ƙarami SA ko SSA. Haka ya burkuci talauci, sannan ya zuba dukiya a cikin al'umma, aka yi ta walwala. Da haka a lokacin Matawalle saboda matashi 200 wanda ya bi harkar tauri, ya bi harkar daba, ya koma mutum. Daga mai sana'ar tumaki sai wanda ya koma jan mota, sai wanda ya koma makaranta, sai wanda ya koma jan baron ga yana da abinci. Sana'o'i dai ga suna abu sha'awa. Sannan in ka auna yanzu lokacin Matawalle, ina faɗa maka a wannan lokaci yana zuwa ya ɗauki mataki wannan yaƙi da talauci ya duk ofis ɗin siyasa da ka sani sai da Matawalle ya kashe shi a jihar Zamfara. Babu ofis kwara guda in ba wanga na ba na jam'iyya ko shi ana aiwata biyu kaza haka shi kulli. Ya zo sannan kaga duk gaba ɗaya ta'addanci ya an bari, ɗaukar waya, kwacen waya ya bari. Saboda mi? Yana hawa ya rinka ɗauka sai da ya mutum 2,700 ma'aikata a cikin garin Gusau waɗanda an ka yanka ma albashi iri-iri, mataki daban-daban don inganta rayuwarsu. Kaga magana ka ce amince da Matawalle labari ne. Na ce maka duk cikin gida 30 in ka tega na 31 sai ka gidan da babu labulai amma akwai SE ba shawara. Saboda mi? Ya talauci da kuma encourage ɗin al'umma da ƙarfafa tattalin arzikin jama'a. Haka gwamnati ke yi, ai ta jama'a ce.
To, Honorable, kasancewar su wannan gwamnatin da suka zo sun ga irin yadda shi Honorable Bello Muhammad Matawalle ya yi da gwamnatocin baya, suka ga su ga nasu tunani babu wani ci gaba da aka samu na cewa an ba wancan SA, an yi kaza, an yi kaza.
Jama'a ita.
Yanzu akwai kalubalanta da suke yi na wuraren da aka ɗauko ma aiki aka yi abandoning nasu, ba don kuma don a gina al'umma, kamar irin investment house a gwamnatocin baya gashi nan wurin ya koma wurin mace zai kawai da sauransu. Airport ma an ɗauko kuma an kasa. Ga asibitota nan, ga Gusau wutan nan ita ma an ɗauko, ga gidan ruwa akwai matsalar ruwa da sauransu. Su ga nasu tunani suka ga cewa bari a inganta mutane, tun da babban birnin jiha yana ɗaya daga cikin babban birni wanda ya dace alfahari da shi, amma sai ya ga Zaria ko Funtuwa ma ta fi shi kyau. Me za ka ce game da wannan? Kana ganin wannan ba ƙalubale ba ne ba a ce a ta empowerment mutane, a ta empowerment mutane, ga kuma ƙasa tana cikin halin ƙaƙa yi?
To wato ka san na gaya ma da abun da ya ɓace da abun da an ka sace sunan shi hasara. Wanda bai sani ba sunan shi kenan bai sani ba, kakka yaudar kanka. Wato babban abun burgewa ga Matawalle ba gehen da bai taɓa ba. Yanzu mu tai majalisar dokoki, ka sai ya take ka hanzo Matawalle yanzu ya take? Gwamnan house ɗin da mace zai, ni na san mace zai sama da guda 30 tun da daɗewa shekara 20 ana son a hitar da su an gaza, saboda dorin ya koma wani itace da maɓoya ta mace zai.